Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwar wani, babi na 12. Gaisawa suka yi, duk maganar da suke tana jin su, amma sai ta daɗa matsawa gefe. Kallonta ya kafin ya juya gurin su Hubbi da suka sakar masa fuska. Inda za su ya tambaya yana sake kallonta, da ƙyar ya samu suka faɗa masa. Sai da suka sha artabu kafin ta amince ta zo wajen motar. Ko da Little ta ga Jidda na ƙoƙarin shiga backseat, da sauri ta fizgo hannunta, ta yi sauri ta shige haɗe da rufewa. Hubbi ce ta yi mata nuni kan ta yi haƙuri ta zauna a gaban. Shiga ta yi suka yi sallama. A bakin gate ya tsaya, daidai lokacin da Jidda ke masa godiya ta buɗe motar za ta fita. Tsayar da ita ya yi yana mata maganar Little, ita kam ta tsufa da shigewa ciki, don tun tsayawarsa a gurin ta fice. Babu komai, insha Allah zan mata magana idan na shiga yanzu. Zuwa nan da sati ɗaya duk yacce muka yi sai ka je. Har ta juya da niyyar fita karo na biyu ya sake tsayar da ita, yana faɗin amman da kin bani ko da lambar ki ne, idan na dawo sai na kira ki. Duk da zan haƙura ne don ba yacce zan yi, amma sati ɗaya ya yi min nisa. Da murmushi ta juyo. Ka yi haƙuri, mu kam ba a ba mu damar amfani da waya ba a gida. Idan ka zo ka yi wa gateman maganar zai sanar mana. Godiya ya mata suka yi sallama ta fito daga motar, tana murmushi tana ɗaga masa hannu. Fitowar Jabir daga gidan zai tafi masallaci, lokacin yana sauri har an tada sallah. Daidai lokacin idonsa ya sauka a kan Jidda da ke ɗaga ma guy ɗin hannu, dukkaninsu da murmushi a fuskarsu. Tsayawa ya yi yana kallon ta da mugun mamaki a fuskarsa. Tsayawa ya yi ya kasa tafiya, har motar ya bar layin. Juyawan da ta yi da niyyar shiga gida idonta ya sauka a kansa. Yanayin yadda ta gan shi ya yi matuƙar ba ta tsoro. Cikin tsoro take takowa a hankali har ta zo gab da shi. Ta gefensa take ƙoƙarin raɓawa za ta wuce. Daidai ta zo kusa da shi tana niyyar giftawa, fisgo ta ya yi ta faɗo jikinsa. Cikin kaushin murya yake magana. Daga gidan wace uwar kike yanzu? Waye wanda na gan ku tare? Mene alaƙar ki da shi? Gaba ɗaya yanayinsa ya birkice, ya koma mata abin tsoro. Idanuwansa sun koma ja saboda ɓacin rai. Gaba ɗaya ya gama firgita ta. Kuka ne ya ƙwace mata, daidai lokacin da ta kasa magana. Dafa kansa ya yi saboda kukan da take. Sakinta ya yi ya shiga jan hannunta. Cikin gidan suka nufa. Ta falo suka ratsa suka wuce. Har sai da ya dangana ta da bedroom ɗinsa, nan ya sake ta. Juyawa ya ba tare da ya yi magana ba, ya ja ƙofar ya rufe. Ya sake juyawa ya fice daga gidan. Lokacin da ya fito Mami na zaune kan idonta komai ya faru, tana masa magana. Kasancewar baya cikin hayyacinsa ya sa ko jin ta ma bai yi ba, ya shige. Kafin ya sake fitowa ya sake fita ta gabanta. Bin sa ta yi da ido bata ce komai ba. Sai yanzu ta ga yanayin da yake ciki. Har ya fice bata sake yi masa magana ba. Ko da ya je masallacin tuni an idar da sallah. Guri ya nema cike da jin haushin rasa jam'i da ya yi, ya yi sallah. Bayan ya idar ya ci gaba da zama yana addu'a cikin masallaci har aka yi isha'i. Sannan ya kamo hanyar dawowa gidan. Tun da ya rufe ta cikin ɗakin ta tsaida kukan. Kanta da ke sunkuye ta ɗaga tana karewa ɗakin kallo. Sai yanzu ta fahimci inda ya kai ta. Ɗakin a tsaftace sai ƙamshin da ke tashi, ko wata macen albarka gurin tsafta. Katse tunanin ta yi ta nufi toilet ɗinsa. Alwala ta yi ta fito. Har ta idar da sallah ba ta ji shigowarsa ba. Tana zaune har aka idar da isha'i. Tashi ta yi ta yi sallah. Ci gaba ta yi da zaman jiran gawan shanu. Fitowarsa daga masallaci ya nufo gida. Ya rasa me ke masa daɗi a yau. Banda siraran tsaki babu abin da yake har ya ƙaraso gida. A falo ya yada zango. Gaba ɗaya ya ma manta da ya ajiye ta a ɗakinsa. Mami da fitowarta kenan ta idar da sallah. Ta tarar da shi zaune ya kunna TV, amma hankalinsa gaba ɗaya baya kan abin da yake kallo. Kusa da shi ta zauna, kansa ta shafa. Cikin yanayin damuwa ya kalli side ɗin da take, kamar wani ƙaramin yaro ya shiga juya kai, kafin ya fara magana. Mami, mai yasa za ta tsaya da wani a gabana? Me yasa, me yasa? Cikin tsawa-tsawa yake maganar, wanda har Little da ke sama sai da ta yi saurin fitowa daga ɗaki, kuma bayan tsayawa da shi da ta yi, har da yi mashi murmushi tana ɗaga mishi hannu. Mai yasa za ta yi haka? Mai yasa?
Ya sake tambaya lokacin da ya haɗa kansa da kujerar, idanuwansa sun gama rinewa da ɓacin rai kamar yanzun abin ya faru. Mami kam kasa cewa komai ta yi, sai kallonsa da take, ta tabbatar ba ya cikin hayyacinsa, yana da tsananin kishi. Addu'a ne fal bakinta, tana roƙon Allah ya yaye masa. Wannan za a sha fama, irin wannan matsanancin kishi haka, wacce zai aura za ta sha fama. Miƙewa ta yi ta nufi firij, ruwa mai sanyi ta ɗauko haɗe da glass cup, inda yake ta dawo ta zauna, don ta san duk wannan abin da yake kishi ne yake damunsa. Ruwan ta miƙa masa ya karɓa ya sha, sake kwantar da kansa ya yi idonsa a rufe, sai ajiyar zuciya yake saki. Ya jima a haka kamar mai barci, sai da Mami ta tabbatar da ya samu natsuwa, sannan ta fara magana tana shafa kansa. Cikin sanyin murya ta fara magana. "Haba yarona, sai ka ce ba kai ba, ina ka kai iliminka, tunaninka da wayewarka? A duk lokacin da kake cikin fushi, abu na farko da ya kamace ka shi ne yawaita faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazni wal ajazi wal kasal. Mai yasa ka kasa, daidai da natsuwarka ka kasa tsayar da ita, ka kuma kasa haɗiye fushinka? Ya kamata kafin ka yanke kowane irin hukunci, ka ji dalilin mutum na aikata hakan. Yanzu ina ka kai Jiddan? Tun ɗazun da ka shigo na yi magana ba ka amsa min ba." Sai yanzu ya samu zuciyarsa ta fara sauƙi daga mugun raɗaɗin da take masa, sakamakon maimaita addu'o'in da Mami ta tunasar da shi. Tunawa ya yi, ya fa kai ta bedroom ɗinsa ne tun ɗazun. Kallon Mami ya yi, ya kuma juya ya kalli hanyar stairs. Miƙewa ya bi hanyar room ɗin nasa, daidai bakin ƙofar ya tsaya ya zaro key ɗinsa, buɗewa ya yi ya shiga. Zaune ya ganta ta buga tagumi da hannu biyu, fuskarta duk ta tasa saboda kukan da ta yi. Dab da ita ya tsuguna, hannunsa ya ɗora kan laps ɗinta. Firgita ta yi, ta yi saurin ɗagowa ta kalle shi, mugun tsoronsa take yi yanzu. A tsorace ta fara ja baya daga kan gadon, tana neman hanyar guduwa. Kamo ta ya yi sosai ya riƙe ta, irin riƙon da ba za ta iya ƙwacewa ba. Kuka ta sa, gaba ɗaya ya daɗa firgita ta. Zama ya yi a kan gadon haɗe da rungume ta tsam a jikinsa, yana hura mata iska a kunne, yana bugun bayanta a hankali, har ya samu ta tsaida kukan. Sai ajiyar zuciya da take saki da ƙarfi, saboda jimawa da ta yi tana kuka. Sai da ya tabbatar ta yi shiru sannan ya sake ta, hannunsa ya sa ya goge mata hawayen da ke kan fuskar nata. Mamakinsa take, gani take kamar ba Yaya Jabir da ta sani ba, gaba ɗaya ya rikita ta, ko iya yau aka bar ta da al'amuransa sun sa ta a shock. Sauka ya yi daga kan gadon, sai da ya je bakin ƙofar ɗakin ya juya kaɗan. "Ki sauko, Mami na son magana." Daga haka ya juya ya fita. Sai da ta ɗan jima kaɗan kafin ta samu damar saukowa, ta fito a hankali. Cikin sanyin jiki take tafiya kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. A falo ta tarar da Mami, gefe kuma Yaya Jabir ne. Guri Mami ta nuna mata, kusa da ƙafanta ta zauna a ƙasa. Kanta ta ɗora a kan ƙafafuwanta tana wasa da yatsun hannunta. Nasiha mai ratsa jiki Mami ta yi musu, kafin ta juya kan Jidda tana faɗin, "Daughter, ina son ki faɗa min waye wanda ya kawo ku ɗazun? Me yasa ba ku fita da mota ba?" Kukan da ke ƙoƙarin sake dawo mata ta fara kokawar mayarwa, sai da ta sha fama kafin ta yi nasarar daidaita kanta. Cikin sanyinta ta faɗa wa Mami bayanin duk abin da ya faru, tun daga ganinsu har zuwa kawo su da ya yi gidan, da kuma ganin da Yaya Boss ya yi musu. Tana gama faɗa kukan ya sake ƙwace mata, sai shashshekar kukanta da ke tashi a gun. "Ya isa daughter, na san dama bai tsaya ya yi bincike ba ya yanke hukunci. Ina fatan kuma ba dukan ki ya yi ba, don yanzun zan saɓa masa," ta faɗa like seriously, sai lokacin ta ɗago ta kalle shi, lokacin da yake murmushi, wanda ya ba wa kyawawan haƙoransa da wushirya ta ratsa su damar bayyana, baya ga beautiful point nasa da ya lotsa, wani kyau ya mata, ga girma da yake ƙara yi mata a kowane lokaci. "A'a Mami, babu abin da ya yi min. A ganina ma ko da duka na ya yi Mami, ya cancanci ya yi hakan a matsayinsa na yaya a gare mu. Haƙƙi ne a kansa ya ba mu duk wata kariya daga abin da yake ganin zai cutar da mu ko zai zame mana matsala." Maganar da ta fito daga bakinta kenan.
Wanda ta yi matuƙar ba shi mamaki. Sai yanzu ya ji duk wata kunya ta rufe shi a kan abin da ya aikata mata. Nadama game da dana sani fal zuciyarsa. Godiya ya ga Allah da ya sa ba ya cikin jerin mutanen da ana yi musu laifi sai duka. Nasiha Mami ta sake yi musu, kafin ta ce, "Ku tashi na sallame ku." Shi ya fara miƙewa ya nufi hanyar stairs. Kallon side ɗin da take yayi yana murmushi, har ya kai bakin ƙofar shi ya fara haurawa. Tashi ta yi da nufin zuwa ɗaki don a lokacin jin ta take gaba ɗaya a takure. Toilet ta nufa da niyyar tafiya ta watsa ruwa a jikinta. Tuna yadda suka ƙare da Yaya Boss ɗazun, har wani sweat ne ya dinga ɗiga a jikinta saboda tsoron yanayin da ta gansa ya bata, duk da ba zafi a garin. Shigowar Daddy gida ya tarar da Mami zaune, dramar su Jabir duk ya dame ta, ko shigowarsa ba ta sani ba, sai da ya zo kusa da ita. Taɓa ta da ya ta dawo daga duniyar da ta lula. Ajiyar zuciyar da ta yi ya sa ya zauna kusa da ita, kafin ya fara tambayar ta me ke damunta take irin wannan tunanin haka. Labarin abin da ya faru yau kuma yanzu ba da jimawa ba ta bashi. Dariya ya yi irin tasu ta manya, yana jinjina al'amarin. "To ai kin ga yanzu sun daɗa tabbatar mana da soyayyar da ke tsakaninsu. Fatan dai Allah ya tabbatar da alkhairi a ciki." Furucin Daddy kenan da ya kama hanyar ɗakinsa. Hirar suka ɗora a kan yadda al'amura suke faruwa da waɗanda za su faru nan gaba. Tana ƙarasa shiga ɗakin Little ta yi tsalle ta diro gabanta, tana tambayar ta me ya faru a falo. Hararta ta yi tana faɗin, "Mai yasa baki je kin ji ba da kanki?" Tana gama faɗa ta faɗa toilet, bayan ta gama shiryawa. Kayan barci ta zura ta haye gado, haɗe da fara karanto addu'o'in kwanciya barci. Da mamaki Little ta kalle ta, ganin ba za ta iya shiru ba ya sa ta ce, "Me kenan kike shirin yi? Kwanciya tun yanzu ko dinner fa baki yi ba?" "Ina ruwanki da cikina ko na ci ko kar na ci, wannan ni ya shafa. Kin jefa ni a waƙi'a kin gudu kin bar ni. Allah ya so ni da na sha bugu yau hannun Yaya Boss." Dariya ta fara har da riƙe ciki saboda mugunta tana faɗin, "Ai ke ce ba abin da zai miki." Ɗagowa ta yi tana kallon ta a ƙule ta fara magana. "Wallahi ko ki daina min dariya ko idan na tashi ramawa sai kin yi kuka." Ɗib Little ta yi har da rufe bakinta, ta san kaɗan da aikinta. "Amman sis ba Yaya Boss za ki faɗa mawa ba ko?" Ta tambaya. "Oho, ko ma wa zan faɗa mawa ruwana ne ai." Juyawa ta yi ta sake kwanciya. Little da ke tsaye ta juya ta fice daga bedroom ɗin. A falo ta tarar da su gaba ɗaya. Yau ba sa jin cin abinci a dining, sun baje nan. Warmers ne a jere a nan cikin falon. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.